Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Yan uwa mabiya wannan channel mai albarka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan update na gida, inda za ku ji yadda Najeriya take bleeding, musamman arewa, ba ma abin ya ma tashi daga arewa har ma ya fara shiga kudu. Wato bleeding ɗin da Najeriya take yi shine, kamar yadda kowa ya riga ya sani, matsaloli da ya kama da kidnapping, bandit da ta'addanci irin na su Boko Haram da kuma ire-iren fyaɗe da sauransu da ake yi da mutane. Wato wannan abu ya ta'azzara, ya wuce duk tunanin mai tunani. Wato ‘yan uwa, abin da ke faruwa shine idan aka ce za a ci gaba da zuba ido ko kuma tsoro ya cika zuciyarmu akan ire-iren wannan abu na yunƙurin magancewa, duk da cewar an bar wa lamarin nan lamarin gwamnati ne, to amma fa magana ta gaskiya ta Allah shine gwamnati ba za ta iya ba. Gwamnati ta nuna gazawarta ta ɓangaren nan, walau da haɗin bakin wasu a ciki, walau babu, balle ma abin ya fi kama da haka. Abin ba abin da za a ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda za ku kalla cikin wannan update, ta'addanci kala-kala wanda ya kama da yanzu sun 'yan ta'adda, musamman makamantan 'yan kidnapping, sun san cewar in sun nemi kuɗi yanzu ba su cika samun wannan kuɗaɗen da suke buƙata ba. So sai suka dawo suke amfani da mata da suka kama wajen yin zina da su, wato shine ake ce ma fyaɗe, domin a nemo kuɗi ta halin ko ƙaƙa a ba su. Domin da bidiyo suke sira dukan mutane, suna zagi, cin mutunci haka, amma yanzu ya kai ya kawo da mata ake zina. Ɗan uwana, ‘yar uwata, mu ɗauka cewar wannan wasu daga cikin mu aka yi ma haka, ka sa a ranka cewar ƙanwarka aka yi wa, ko mahaifiyarka, ko wata ‘yar uwarka, da Allah sai ka ɗan gwada kamanta raɗaɗin da zaka ji a zuciyarka. Abin da zaka ji shine amsar abin da ke faruwa. Wato abu ne mai matuƙar ciwo. Baya da haka, a ce an yi bidiyo an yaɗa wa duniya. Yau Allah ya sa tsautsayi aka kama wani ɗan uwanka, ‘yar uwarka, kamar yadda na lissafa, aka nuno bidiyon ta a bainar duniya cewar gashi ana zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Ya mutum zai ji a ransa? Wannan irin hali mutum zai kasance a rayuwarsa? Subhanallahi wala hawla wala quwwata. Yan uwa, ba kaɗai addu'a za mu runguma ba, bayan mun yi addu'a a zahirance kuma mu yi ƙoƙarin huɓɓasa wani abu, kamar yadda aka samu wasu ƙungiyar matasa na arewa suka yi wani yunƙuri domin magance waɗannan abubuwa. Ta ɗaya ɓangare, akwai sarki dai na musamman wanda ya ba da sanarwar cewar kowa ya nemi makami, wato bindiga. Sarkin Sokoto ne ya ba da sanarwar kowa ya nemi makami, ya nemi bindiga domin kare kansa, amma kuma a tsarin da gwamnati ta shar'anta. Ba wai kawai ka je ka sai bindiga ka riƙe abinka ba, duk wanda ya haka shi ma zai iya ta'addanci. So wadda da hakan ya janyo cece-kuce, wasu suna ganin a'a, wannan bai dace ba, a'a, wasu sai ya dace. Dacewan nashi ya fi, amma kamata a ce a haɗa wasu ƙungiyoyi kamar irin 'yan sa kai haka, a ƙarfafe su ta ɓangaren abubuwa da dama, kama da abinci ne, kayan aiki ne, ɗauke musu ɗan ɗawainiyar rayuwarsu, domin za su sadaukar da ransu ne gaba ɗaya, sai su shiga jeji domin gudanar da irin waɗannan operations, ko kuma a yi maganin abun a ce ana da wani ɗan sansani-sansani a cikin gari da dai makamantan yadda ya kamata. Yan uwa, ku biyo mu cikin wannan update ɗin domin jin yadda kasance. Kada ku manta ku ci gaba da
Wato yanzu tunda in an yi bidiyo da su ana zane su, abin bai taɓa mana zuciya, shine za a rinka bidiyo ana jima'i da su ana turo mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi Tinubu ka sauka kawai, kawai Tinubu ka sauka kawai. Duka wa'innan gwamnonin da ba su san abin da za su yi ba su sauka kawai, a canja. Revolution, revolution, revolution now. Wani abu ya faru wanda zai tayan maka da hankali. Macen da take da kunya, tsoron Allah, kamun kai, ita ce za a zo a ci ma zarafi ana yin bidiyo. Mutum jahili wulaƙantacce wanda bai san alif ba balle ya, wanda bai san wankan janaba ba, bai san wankan ordinary wanka ba, ƙazami mai wari da kiki. Mace mai mutunci kamila za a ɗauko ta daga gidansu ko daga kan hanya zuwa wani uzuri na lalura, ka ce abin nan bai taɓa ma musulmi zuciya ba. Bahaushiya Hausa Fulani wanda zai yi aikin abin nan, ba ɗan Isra'ila ba, ba ɗan Germany ba, ba ɗan Birtaniya ba, ɗan Najeriya mai aiki da yaren Hausa ko Fulatanci shi zai wannan rashin imanin, rashin ɗan adamtaka, rashin tsoron Allah, rashin jinƙai. Bacin ana ba da kuɗin fansa domin a sako mutane, suna kashe su, suna azabtar da su, yadda ko an karɓo wasu mutanen, idan an biya kuɗin fansan ba za su taɓa moruwa ba har su koma ma Allah. An kassara lafiyarsu, an tozarta su, an ƙaran masu da zarafi, an ci zarafinsu. Yanzu suna yi da su ci zarafinsu ba tare da bidiyo ba. A'a, yanzu saboda su ma Allah butulci, su ma Allah yaƙi, su ma Allah yaji, su fito su yi gaba da gaba da mahalicci, za su rinka yi suna bidiyo. Mace tana cewa, "Don Allah ka koma gefe, daga ni sai kai sai ka yi." Amma wa'innan sun zagaye suna ɗauka, suna ihu, suna jin daɗi cikin turɓaya, cikin kuye, cikin karmami, cikin najasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan ba Najeriyan mu bace. Wallahi wannan ba arewan mu bace. Wallahi wannan ba Najeriya da su Sardauna suka kashe rayukansu saboda ita bace. Wallahi wannan ba arewa su Sardauna bace. Wa'innan ba Hausa Fulanin da aka sani ba ne. Wannan ba al'ada Fulani ba ce kunya. Wannan ba al'ada Hausawa ba ce. I'm sorry to say, Najeriya babu shugabanci, Najeriya babu shugabanni. Saboda haka ƙaryar banza ake muna da jami'an tsaro. Ƙarya ne, ƙarya ne, babu wani jami'in tsaro. Abin da yasa na ce babu jami'in tsaro shine jami'in tsaro ni iri na kaɗai yake iya zuwa ya barazana ko ya kama. Wani ya yi bidiyo ya ce shugaban ƙasar Najeriya Bello Turji kaza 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 kaza. An je, na tabbatar, na ga wani bidiyo da ake cewa ma har an kamo shi, har an kamo shi a wani ƙauye a Zamfara, har an je an kamo shi saboda ya kira Bello Turji a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Amma ga waɗanda suke cin zarafin bayin Allah 'yan Najeriya, common citizen, an kasa gani. I want to use this medium to appeal to the President, Federal Republic of Nigeria, President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, the Inspector General of Police, the Chief of Defense Staff, Chief of Army Staff, Chief of Naval Staff, Chief of Air Staff, Director General DSS, and the head of all agencies or the entire agencies in Nigeria in general. I urge you, I beg you in the name of God Almighty, please handle this issue. Please and please. Please and please concentrate on what you are doing. If you don't want to do it, please resign and go. Let Nigeria to breathe. Let Nigerians to breathe. Abun kunya, abun bakin ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babbar magana, kowa ya nemi makami domin ya kare kanshi daga harin 'yan ta'adda. In ji Sarkin Argungu Alhaji Muhammad Sama'ila Mera. Mai martaba Sarkin Argungu Alhaji Muhammad Sama'ila Mera ya buƙaci al'ummar masarautar shi da su mallaki makamai domin kare kansu daga harin 'yan bindiga, amma fa a tsarin doka. Wannan yana biyo barazan taɓarɓarewar tsaron take addaban Najeriya baki ɗaya, musamman ma a yankin arewa maso yamma, wacce har da jihar Kebbi, wacce ita masarautar Argungun take a cikinta. Alhaji Sama'ila Mera ya tabbatar mana duniya cewa al'umma kaɗai ne za su iya kare kansu da kansu, saboda idan dambu yawa bai jin mai. Wato gwamnati ba ta da cikakken ƙarfi da za ta iya kare kowa da kowa, wato tsaro na bai ɗaya. Irin wa'innan kiraye-kiraye dai wasu mutane da dama, tun daga mahukunta, malaman addini da masu ruwa da tsaki, sun sha yin su a wuraren taruka. To amma sai dai ba kasafai magana take zuwa ta wuce ba ba tare da ta jawo ƙalubale ko kuma cece kuce ba. A gaban nan da ake ciki, kowa yana ganin yadda fayafayen bidiyoyin ta'addanci da 'yan ta'adda suke yadawa, wanda suke azabtar da bayin Allah bayan sun yi garkuwa da su domin neman kuɗin fansa, sannan kuma sun kashe wasu bayan an biya kuɗin fansa ba tare da sun sake su ba. Wannan ana ganin ita ce hanyar mafita tilo ɗaya wacce kowa zai mallaki makami da zai iya kare kanshi. To amma sai dai kowa ya san da cewa A Najeriya, mallakan makamin da zaka iya kare kanka daga harin 'yan ta'adda ba abu ne mai sauki ba, domin kuwa 'yan ta'adda suna aiki ne da bindigogi na zamani waɗanda wata majiya an ce ko da jami'an tsaron Najeriya ma ba su iya mallaka irinsu. Bindigogi na zamani ƙirar Rasha da Amurka da Isra'ila su ne aka fi yawan gani wato hannun wa'innan 'yan daba, ko kuma a ce barayi, ko kuma a ce 'yan ta'adda, kai har da ma bindigogi ƙirar Jamus. To, ta ina talaka zai iya mallakar wa'innan makamai domin ya kare kansa? Sannan kuma idan aka biyo ta fannin doka, to takaddu ne so shurin mashaƙi za a cike kamin ka iya mallaka, bayan tsababa na tsada wa'innan makamai a kasuwanni a halin yanzu. To amma sai dai ana mamaki, shin su 'yan ta'adda wa yake ba su lasisi? Ina suke sayo su? Kuma a wace kasuwa? Waye dillalin? Wa'innan su ne tambayoyin da suka fi ɗaure ma al'ummar Najeriya kai a halin yanzu, na cewa ba a yadda ɗan ƙasa ya riƙe bindiga ba ko kuma makamin da zai iya kare kanshi ba, wato sai ya cike sharuɗan doka. Sannan kuma sai an san ta ina abin ya shigo ƙasar kuma hannun wa zai zauna. To amma su 'yan ta'adda, shin suna da wata boda ne, ko kuma suna da wata kasuwa ta shafafu da mai, ko kuma dai da sanin jami'an tsaro ake shigo da waɗannan kayayyaki ake watan da su a Najeriya, ta yanda daga gani ka ji san da cewa saniya ko kuma nagge ba ta haihuwar bindiga? To amma ta ya aka yi bindigogi suka je da manyan makamai zuwa ga hannun Fulani na cikin daji, jahilai waɗanda babu Arabi, babu boko, babu ƙalar lahu, babu ƙalar su? Wannan tambayar 'yan Najeriya ne kaɗai za su iya amsa mana ita. Shin a ganin ku, ina 'yan daban nan suke samun makaman da suke kashe bayin Allah babu ji babu gani da su? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace. Sunana John Tech.
Wai in ba raina hankali ba, mutumin da ko abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa, talakan da ko abincin da zai ci ya fi ƙarfinsa sai ya yi maula, wanda ala tilas kuna gani duk da ba sa son gwamnatin haka ake bin su da shinkafa ko da taliya, suna zuwa suna wawa, suna daka wawa. Wai a daidai wannan lokacin ne wai suke cewa wai kowa neman bindiga, wai kowane talaka neman bindiga domin ya kare kansa saboda hare-haren yan ta'adda. Wannan iskanci ne da rashin sanin ya kamata. Idan har da gaske kuke, ai ku manya ne, kuma ku sarakuna ne, ko kuma kai mai kuɗi ne, ko kuma kai wani babba ne a garinku ko kuma a ƙauyenku, kai ya kamata ka je ka sayi bindigun. Idan ka sayo bindigun, kai musu rijista, kai komai, sai ka zo ka wari matasa, ka wari matasa, ka tsara su, ka ba su a garinka ko kuma a unguwarka. Amma babu yanda za a yi mutumin da ba shi da ko sile, abincin da zai ci ma ya fi ƙarfinsa, bai san inda zai je nemo kuɗi ba, an hana duk wata hanya da zai je nemo kuɗi, an hana ta, ka zo kana ce mai wai talaka ya kare kansa, duk yanda za a yi nemi bindiga, ya nemi bindiga. Wannan wani irin hauka ne? Ya kamata a ce ku sarakunan da ku 'yan majalisan da ku ciyamomin ko kuma da ku 'yan kasuwan ko kuma ku masu kuɗin, ku ya kamata a ce kun je kun nemi kuɗi, tunda kuna da kuɗaɗen nan. Ku je ku ciro kuɗaɗen nan, ku je ku bi hanyoyin da za ku samo wa'annan makaman. Idan kuka samo su, sai ku zo ku bi duk wani talaka, duk wani talaka da kuka tabbatar da cewa na anguwarku ne ko na garinku ne ko na yankinku ne, a ce ku bashi wannan makaman, sannan kuma ku koya mai yadda zai kare kansa. Amma ta yaya za a yi mutumin da an sace masa komai, an gargaɗe shi a garinsa, kullum yana cikin fargaba, an sa an kakaba masa talauci, kai kuma ka zo ka dinga cewa ai ya kamata ka kare kanka? Wannan aikin banza ne, shirme ne. Ku ba kan kun san an fi shekara nawa ana irin wannan maganar, kun ga abin ya gagara. Ku je ku yi irin, ku je ku yi ira, ku je ku nemo hanyoyi da ku da kuke da kuɗi, wanda kuka tara kuɗaɗe 'yan kasuwa, da kuma wanda suka tara kuɗi 'yan siyasa masu kishin yankinsu da yankinsu, ku ya kamata ku je ku nemo wannan makaman, sannan ku zo ku raba wa talakawa matasa domin kare garinsu ko kuma kare angoyinsu. Amma babu yanda za a yi mutum yana fama da cikinsa, bai ma san yadda zai riƙe adda ba, bai da kuɗin da zai riƙe ko adda a hannun shi, ku je ku dinga ce mai wai ku ya nemi makami. Wannan kawai aikin banza kuke.
Wato gwamnan Oyo Seyi Makinde ya fitar da sanarwa akan cewa gwamnatin Oyo State ba za ta biya ransom ma 'yan bandit ba. Yayin da in ba ku manta ba, a cikin yarjejeniyar da bandit suke buƙata, sun ce suna buƙatar naira biliyan 1, kuma suna buƙatar gwamnatin Oyo ta canza dokokinta domin ta including tsarin shari'ar musulunci a ciki da wasu abubuwa. So idan ka duba kawai, kai ka san definitely rashin tsaron Najeriya akwai agenda na division, ka gane? Amma ba wannan ne ya kawo ni ba. Abin da ya kawo ni abu biyu ne. Na farko, ka duba matakan da gwamnatin Oyo suka ɗauka. Na farko, sun ce ba za su biya ransom ba. Me yasa? Saboda sun san cewa da zarar suka fara biyan bandit kuɗi, to shikenan, bandit sun samu abin yi. Ana maganin fa kuɗi na ransom da aka yi biya bandit a hawan Tinubu naira 2.2 trillion. 2.2 trillion. An samu cases wajen 5 million cases na sace-sace da wannan abubuwa.
Like, in ka ji nambobin, so crazy. An eba mutane wanda aka biya ransom ɗinsu, mutane da aka eba, ana magana 2.2 million. Like, abin kana kiran shi da ga kamar mafarki, kamar ba zai yiwu ba. Wannan shine irin lalacewa. Amma bari ka ji matsala. Seyi Makinde na Oyo State, gwamnan Oyo State, sojoji aka eba aka zuba a jejin yanzu, aka ba su drones, saboda su already tun can dama sun taɓa mika a majalisa. Akwai ƙungiyoyin su masu kare abubuwan su personal, ba wai jami'an tsaro ba, wanda kungiyoyi da aka initiating me sunan su nan ne ake kira, suka nima a ba su drones, wasu abubuwa. So an zuba drones an shiga, kuma sai suka yi video, ga sojojin a jeji, ga drones ɗin, ga da suka shiga ana bincike. Me yasa? Domin su saka ma jama'an su cewa kuna da muhimmanci a wurinmu, su ji cewa kuna da wannan darajar, gwamnatin ku tana aiki tukuru domin ka. Amma mu a arewa bara ma ka ji ko bai da a ce muku akwai sojoji suna aiki ba, kuma kai a convincing ɗinku cewa sojojin nan ga yunkurin da suke. Abu na faruwa irin wannan, ba wai sai bayan shekaru ana saka bidiyo ba. Immediately ku sake videos cewa ga sojoji a jeji, ga irin nasarorin da suke samu, a ba da press release, a kawo, a dawo da hope cikin al'umma. Amma ku da yake psychologically ana so a kaskantar da ku, a nuna muku ba ku isa ba. Like, abin na a tafiya da abu ne na lissafin ƙwaƙwalwa. Yanzu mu bandit sun taɓa zuwa sun ce sai an yi shari'ar musulunci a arewa? Da aka ce mu ana shari'ar musulunci a arewa ne? Shari'ar da idan aka bar state level aka appealing, dokan constitution ta overtaking ɗinta, da aka kira ta shari'ar musulunci ne? Ka duba bambanci, saboda su a can abu da ya shiga Oyo, Ibadan zai iya shiga Lagos. Ka duba dukiyoyinsu da suka zuba a Lagos, wanda ba za su so a ce tsoro da rashin tsaro ya shiga wannan yankin ba. Rashin yadda a tsakanin junansu zai illata duka wani kasuwanci. Yanzu ka duba arewa, me yake faruwa? Waye ya taɓa yunkuri? Ka duba yadda suka tashi suke protest a Abuja, ina su, ba ma iya Oyo State ɗin kaɗai suka yi, su Imo, su ina, duk suna protest. Sai an da musu yan ƙwallon su a can da ga sun ci ball, wata ƴar ƙwallon su ban in abin da yake rubuce a hannunta ta je gaban kyamara ta saka, a dawo musu da duk wani dama da za su samu, sai sun nuna wa duniya da gwamnati cewa ga matsalar su. Amma ku a wannan shekarar arewa ba abin da ya yi trending sama da yarinyar da aka same ta da samarinta ya yi batsa da ita ya posting. Ba abin da ya kai wannan trending a arewa wannan shekara. Akwai ba a kashe rayuka sama da su ba? Baka fahimci cewa a kwakwalwance mun fi su lalacewa ba? Ga abu nan a fili, ka ɗabi'unmu na shiririta, mun fi focusing akan shirme. Kai, wannan tunanin kuke tunanin wai kana mamakin lalacewa arewa an yi magana, wannan irin tunanin da muke da shi, kuma a wannan tunanin in mutum ya fito ya gaya muku a siyasance abin da ya kamata, ku zo ku yi ta zagi, kuna cewa mutum kaza kaza. Wannan tunanin ku, wai wani ya zo ya ce wai dama ina maka kallon mai hankali, ashe kai ga kanan tuntukun jahili, ga kanan, ga kanan. Inda kana da tunani mai kyau, duk da tunani mai kyau a yankin arewa lalacewan zai kai haka ne? Ai Allah kawai samu dace. Amma mutanen arewa, matsalan kuma wallahi tunaninmu shine babban problem din mu arewa. Wallahi, wallahi, number one problem din tunaninmu. An zo an fake da wai protest haramun ne. Ka duba wani son zuciya, wai protest haramun. Ka duba wani son zuciya, saboda komin aka alakanta shi da addini, dan arewa na biyu protest haramun ne. Wannan ba a taɓa wani son zuciya kararrama ta da sunan addini irin wannan. Allah na nan ai, za a mutu, kowa za a je lahira ai. Duk wanda suke da wannan son zuciya za ku yi ma Allah bayani. Allah ya sa mu dace kawai.
Muna kira ga gwamnonin nan. Na ga kamar ma ana cewa ciyaman ɗinsu a nan yake ko? Ciyaman ɗin gwamnonin gaba ɗaya an ce kamar a nan yake. To muna kira gare ku, wannan kashe-kashen da ake mana ya fai yawa. Ku haɗa kanku, ku samu shugaban ƙasa, ku gaya masa ba kwa so. Ku gaya masa al'ummar ku ba ta son wannan abun, ana kashe mu yayi yawa. Ku gaya masa ƙwalo-ƙwalo a fili, ku gaya masa ba wani rarrashi, kashe-kashen nan yayi mana yawa. Yanzu har yanzu akwai su 'yan gudun hijira nan wajen. Ku haɗa kanku ku je, ba wai maganar kawai in an yi kashe-kashe ku ce kun yi Allah wadare da shi ba, ba haka muke so ba. Ba maganar an yi Allah wadare ba ne. Muna roƙon ku ku je har gaban shugaban ƙasa ku zauna ku gaya masa cewa ya san fa yadda za a iya kashe wannan wutar, in ko ba haka ba zai gani a ƙwaryarsa. Ku gaya masa a fili, zai gani a ƙwaryarsa. A gaya masa zai gani a ƙwaryarsa ba. Sannan muna jan hankalin gwamnonin nan su ji tsoron Allah kuma su kiyaye haƙƙin talaka. Talaka Allah yana kishinsa. Wallahi kada ku bari a zalunci talakan ku ko ɗaya. Kada kuma ku ku yadda ku yi zalunci akan talakan ku. Mun ga yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake sakan kama azzalumai. Ba ma son ku shiga cikin wannan. Mun ga yadda Allah ya yi ma azzalumai waɗanda suke cutar talakawansu, wanda gonakansu ma Allah ƙonawa yayi. Mun ga kuma yadda rowa ta cuci wasu masu mulki, ta cuce su. Ka koma birnin Saba'i, wa laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru la, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur. Ubangiji ya ce aya ta kasance wa mutanen Saba'i, jannatani an yaminin wa shimal, gonakai biyu muka yi musu, daman garin, arewa da garin da kudancin garin muka fitar da gona. Allah ce sai muka sake wani tankin ruwa daga can yana bayan gonar. Imamu Qatada ya rawaito hadisi yana cewa mace tana tafiya sai dan itace ya faɗo ta ɗauka ta sha, ba sai an yi noma ba. Amma abin da ya cuce su rowa, makwabtansu duk suka yi musu rowa, fa'aradu suka bijire. Allah ce fa arsalna alaihim sailal arim, sai na saukar musu da sailal arim, wani tankin ruwa na buɗe ya dinga bulbulowa, duk ya lalata amfanin gonan. Su ba su amfana ba, mutanen talakawan ba su amfana ba. Saboda haka masu mulki, ku taimaka, talakawan ku suna cikin wahala, ku daina musu rowa, ku daina duk abin da zai yalwata musu ku yi. Waɗancan da Allah ya musu haka, da suka yi rowar suka riƙe saboda power su, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce sai na turo tankin ruwa, wani irin ruwa na turo sai ya halakar da gonar. Fa arsalna alaihim sailal arim. Sai Allah ya ce wa baddalnahum bi jannatayhim jannataini. Waccar gonar da da ne ana sha kyauta, ina bayin ta kyauta, da suka yi rowa suka hana mutane, suka hana su, Allah ya ce sai na canza gonar gaba ɗaya, na tafiyar da wancan amfani, na turo ruwa ya halakar da gonar, sai na canza musu wa baddalnahum bi jannatayhim zawatai ukulin. Gonar da na ba su ana cin abun, amma zawatai ukulin khamdin, sai na ba su wani abu mai tsami. Da kana shan 'ya'yan lemo da ayaba da komai da abarba da wani ne, saboda rowar ka sai Allah ya canza abun. Da ya canza sai ba su goruba. Wallahi goruba. Ka je ka bincika Suratu Saba'i, Alqur'ani ne yake gaya maka haka. Kuma masu mulki ne suka wannan saboda rowar su da mummunan tanadin su da matsa ma talakawa, Allah ya mai da su haka. Kuna tsammanin idan zalunci ya ci gaba da zalunci, wannan man fetur din Allah ba zai kafar da shi ba? Wanda suke gadara, wallahi ku taimaka ma talakawan ku shugabanni, ku ji tausayin talakawan ku, sakar musu dukiyarsu ne a hannunku, ku sakar musu, ku yi musu yadda za su yi walwala, ba kullum a takura su ba. Idan Allah ya fusata zai mana ba daɗi daga mu har ku wallahi. Don wancan musibar ta Saba'i da ta zo ba wanda ta bari. Zawatai ukulin khamtin wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Allah ce zalika jazainahum, wannan shine sakamakon su, bi baghihim, wani gurin bi kufrihim, saboda zaluncin da kuka yi. Da wannan zaluncin na canza ƙasar gaba ɗaya, na mai da ita cikin wahala. Tana shan lemo, tana shan ayaba, tana jin daɗi, tana shan ruwa tacacce, tana komai. Na tafiyar da ruwan, na tafiyar da gonar, sai na fitar da bishiyoyin goruba, na ce kowa ya zo ya ci goruba. Kar ka yi dariya, musifa ce wallahi, wallahi musifa ce. Muna da tarihi iri daban-daban wadda ku ba ku karanta shi ba. Allah ya ba ku mulki, mu kuma mun gaya muku. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku gyara. Allah sai ya taimake ka, ka zamanto al'ummar ka lafiya lafiya. Wani daga cikin magabata, ba zan iya tunawa ba, ko Umar bin Abdul Aziz, wanda ya mulki, wallahi masallaci yake zuwa da kuɗin al'umma, ana sallah sai ya bi safu safu yana raba. Idan aka zo fita din sai ka ji mutane suna addu'a, Allahumma sqihi min rahiqin makhtum. Talakawa ne suke masa addu'a, Allah ka shayar da shi ruwan alkausara, Allah ka shayar da shugaba ruwan alkausara, ka saka shi cikin aljannarka, ka masa tufafi na alhariri. Haka ya gama, haka ya gama, ba a so ma haka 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 Allah ya karɓi rayuwarsa. So haka masu mulki ya kamata ku zamanto, ku ji tausayin talakawan, ku ji tausayin su. Mun gaya muku wallahi rana za ta zo duk masu ziga ka ko su ɗora ka akan ƙarya, to sun ɗora ka akan dokin kara ne, ba inda za a je. Wani ya fito ya ta kaza, ya ta kaza. Wallahi masu mulki yawo suke a gari, ka zagaya ka ji ta bakin talakawa. Ba wai wani dan annamimi wanda yake da annamimanci shi zai kawo maka labarin ya zo rinka ce maka gari yayi daɗi kuma bayan garin yayi zafi. Ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Mutane suna cikin wahala. Yanzu nan ina tafowa, zakatul fitri aka babu wani, sai ya ga cewa abin da zai ishe shi zai ci kwano biyu, kwano biyu sai ya aika ya ce aje a sayar masa don ba shi da yadda zai. Ya jama'a, ke ina za mu je? Irin waɗannan mutane watakila Allah na kishin su. Gwamnati idan tana da abinci me za ta da shi? Idan kina da kuɗi me za ki da shi? Dan talakawa ne, ba dan wani abu ba. Saboda haka mu mun faɗa kuma mun isar da sako, kuma dai ya za a ce dai mun faɗa, mun faɗa.
Yauwa, saboda haka duk gwamnonin nan ku taru ku tattauna akan al'amarin kasar, abin al'amarin jihohin ku, da a gaya ma shugaban kasa, a tunkare shi. Ai ba dodo bane, ba mala'ika bane, ba aljani bane, kowa ya san garin su. To sai me? Mutumin da nan yazo yana neman ƙuri'un mutane, dan me ba za a gaya masa damuwar mutane ba? Za a zo ana rarrashin sa, ana ta faɗan abin da ba shi kenan ba. A gaya masa gaskiya dan shi ma ya samu ya kubuta. Wannan shine sako. Yauwa, in kuma ba za ku iya faɗa ba, a tafi da ni. Allah wallahi. To me a ciki mana? Wallahi to me a ciki wallahi? Ni kaga ba wani mai karban kujerata. Wallahi ba wanda zai karbi kujerata, amma wataƙila gwamna yana jin tsoron kar a taɓa shi. Ni ba kujerata wallahi in ka ce za ka kawo ma, wallahi zo kawo. Wallahi ka zo kawo. Allah kuwa, ni kuma kaga dan ka ban commissioner ma, ni demotion ka mun, ba promotion ba. Wallahi idan ka ban commissioner, demotion ka mun. Ba abin da zan yi da shi wallahi, saboda wannan kujera ta fi ta commissioner, ta fi ta minista kuma. Saboda haka ni yanzu da in ka bani wata kujera, demotion ma ka ban wallahi, ba promotion bane. Ayo, me zan yi da wannan? A haba malam. In zauna karanta Alqur'ani kuma sannan zaka sauke ni ka ban, me zan yi da shi? Abin da duka kawo, me zan yi da shi? Saboda haka talakawa suna cikin wahala, wallahi suna cikin wahala. A zagaya, ku zagaya ku ji da kanku, ku ji abin da talakawan suke ciki, suna kuka. Mu muka san abin da muke ciki, tunda mu talakawa muna cikin su, kuma suna zuwa guraren mu, muna jin abin da ake. Na gaba, muna son gwamnoni, idan kun zauna kun tattauna, ku lura da duk abin da ba zai amfani al'ummar ku ba, kar ku kawo shi. Ku ɗauki aham. Idza ijtama al aham wal muhim ukhiza al aham. Idan muhimmin abu da mafi muhimmanci suka haɗu, to ku ɗauki abin da ya fi muhimmanci. Harkar ilimi ta lalace, ilimi ya fi komai daraja. Harkar lafiya ta lalace, lafiya ta fi komai. Wala abu biyu nan sun fi komai muhimmanci, sun fi komai muhimmanci. Da kuma harkar su ta tsaya, harkar su ta lalace. Na ga yanzu idan ka je asibiti za ka biya 500 watakila follow up,